على آله حق قدره مقدار العظيم، ورضي الله تعالى عن الصحابة والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين، ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني، ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله، ورضي الله تعالى ورضي قائد الله شيخ إبراهيم مسدد. يا أئمة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله ولا عبد الله وما بكم من نعمة فمن الله. Karatun da za mu shiga zama na 59 shine za mu yi magana akan shin dole ne sai an riƙe shehi, dole ne sai an riƙe shehi ko ba dole ba ne. Ma'anan sufaye wanda suke magana akan cewa man laysa lahu shehun fa shaytanu shekhahu, wanda ba shi da shehi to shaiɗan ne zai dinga mara jagora, ya tura shi gurin da ya ga dama, saboda hawa mutba'an, saboda son zuciya, ahbalu shaitan. Wannan karatu yana da kyau mutane su fahimci abun. Daga nan ne za ka gane ɗaukan abu don ka fahimci abu kawai ka riƙe haka, baka koya ba, to tashin hankali. Don shi ne yake murɗa mutane suke komawa cikin gidadanci, amma suna ganin sun san darajar annabi. Wanda ya karatu a waje da wanda ya karatu da talƙini da bambanci. Wanda ya karatu da talƙini shine ake ganin ya san abin da yake, don ya san darajar wa'inda suka nuna masa. Amma wanda yake ganin bayi da malami, ya yi karatunsa kansa tsaye, iya fahimtansa kawai ya tsaya, to ai an girmi fahimtar tasa. Malamai kuma sun ɗauko asalin abubuwa yadda suka zo suka ajiye shiga yadda yake. Shi yasa ake gane mutum bayi da malami. Eh, idan mutum ya yi karatu, kamar misali yawancin karatun da ake yi masu yawancin wahabiyawa, karatun da suke akan da Jawahirul Ma'ani, ai kaga karatu ne na rashin malami, karatu ne na fahimtansu kawai suke. To ya yi daidai da wanda ya yi karatun a gaban malamai? Ba daidai ba ne, saboda kullum suna juye abu ne a fahimtansu, sai su gan shi shine a matsayin shine karatun. Allah yake yi. Wannan damuwa ne a cikin addini in aka shigar, balle lokaci ya zama lokacin midiya, kowa zai yi abin da zai iya, ya faɗa ya warware, ya faɗa ya warware, ya faɗa ya warware. In ma mai tsoron Allah ne, in ba shi da tsoron Allah, in ya faɗa kawai zai ja shiru, ba zai iya warwarewan ba, sai tafi kawai akan yadda ya gane kenan, yana ganin ya gane, kuma ko istighfari ba zai yi ba, saboda yana ganin shedan ya zamo masa jagora. Allah ya kiyaye mu. Alfaslu sani ashara fi ilamihim annahu yajibu ala kulli aqilin, wajibi ne akan duk mai hankali, yuridu takhlis nafsahu min ar-raza'il nafsaniya, wanda zai fitar da kansa, in dai mutum yana son ya fitar da kansa daga raza'il na nafsu, wato son zuciya na nafsu, wa ma bari'u nafsi inna nafsa la amarata bisu'i wa shaytaniya almurdiya, da ga shedan jefaffe, shi kuma lamarin shedan yadda yake da habala irin tashi, ajalan aw ajalan, duniya da lahira, in yana neman ya fita to da labudda labudda In dai yana neman ya fita daga cikin nafsu da shaidan, labudda ya nemi shehi murshidun, shehi ma mai shiryarwa, mutabaharan fil ulumi, masani cikin ilimi, arifan bil uyubi, ya san aibobin mutane, wal ilal, ya san kuma illolin mutane, nasihan, kaga kamilu irfani imamin salihan nasihan, ya zamo addinu annasihatu. Fayalqa ilaihi liqiyada, sai ya tura masa, sai ya bashi kansa, ya ja shi zuwa ga Allah, saboda an riga shi, an san gwagwarmaya. Kamar yanzu ne uba da ɗa, uba da ɗa, ai ko kafi ubanka ilimi, to ubanka kuma ya san abin da baka sani ba, ya san abin da baka sani ba. Don kafi shi ilimi, shi kuma akwai matakin da yake ya girme ka, domin ya ga abin reality, kai kuma baka gan shi ba, theory ka ji. To baya yiwuwa. Saboda haka ko da ka fi babanka ilimi, amma dai baka girme shi ba. Saboda haka abin da ya sani a duniya ya sha bamban da abin da ka sani. Eh, ya sha bamban. To in kana son ka zamo ka samu cikakken albarka, ka ba shi martabansa, saboda ya gaya maka irin abin da ya gani, ya sanar da kai irin abin da ya gani, sai ka fita daga cikin razailu, sai ka fita daga cikin annafsu da shaidanu. Allah ya kiyaye mu. Wai ta bi amrahu, ka bi kuma abin da aka umarce ka, shi kuma ittiba'il amr, in dai za ka bi al'amarin da Ubangiji ya, in ka bi abubuwan da Allah ya umarce ka, kaga ka komar da lamarinka zuwa ga Allah ne. Watbi sabila man anaba ilayya, watbi sabila man anaba ilayya summa unabbiukum bima kuntum ta'maluna. Kaga ina ba komawa mutum zuwa ga Allah, to an kaga mutum ya bi Allah, to ka koma wajensa. Wala ya khalifu fi shay'in, kar ya saba masa cikin duk abubuwan da aka yi, kar ya saba masa. Karka ce a kai fa kaza, kana nuna masa wayewa. Faqulu, sai malami ya ce, wa billahi ta'ala tawfiq, game da katar ya tabbata ga Allah. Wa huwal hadi, Allah shine mai shiryarwa, bi manihi ila sawai dariqi, da baiwansa zuwa ga hanya mafi dacewa. Ilam, ka sani ya kai dan wana, anna shaykhana Shaykh Ahmad Tijani kenan, radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu ana bihi, Allah ya daɗe shi da mu da su da shi baki ɗaya. Suila, an tambaye Shehu Tijani, hal talabu shaykh fardun ala kulli fardin fardin? Shin an tambaye Shehu Tijani, shin ka nemi shehi farilla ne, neman shehi kowane mutum ɗaya sai ya zamo yana da shehi? Kowane mutum ɗaya sai ya zamo yana da shehi, farilla ne yin haka? Au ala ba'din duna ba'din, ko kuma farilla ne amma akan wasu banda wasu. Wa masabab fil kulli, to in farilla ne akan kowa, in kuma ba farilla ne akan kowa sai ya yi shehi ba, farilla ne akan wasu banda wasu, to me dalili? An tambaye Shehu Tijjani haka. Amsan da Shehu Tijjani ya bayar, ka lura ka gane yadda abin yake. Saboda haka karɓan ɗariƙan Tijjaniya ko Ƙadiriya ko Nakshibandiya ba farilla ba ne. Ba farilla ba ne. Duk ɗariƙun nan da kake shi ziyadatu ne, ziyada ne na neman yardan Allah da son annabi. Babu wani ɗan ɗariƙa ba ƙadiri ko ba Tijjani ko Nakshibandi ko Halluti Ka ji shi bai so Annabi Muhammadu ya yi zurfi a cikin son annabi ba, yana da wahala, yana da wahala. Ka ji ya kauce ga barin ana ganin martaban annabi bai kai ba, a babu wannan, babu wannan. Saboda sanda ya samu so na gado, to an ƙara masa, saboda yawan aikin da aka ƙara masa sai ya zamo ya ƙara son Annabi Muhammadu. Ne wanda yawanci in aka auna ka duba ka ga yawanci za ka duba wahabiyawa kaf ga baki ɗaya, da wuya ka ga sun yi littafi don yabon annabi. Kaf ɗinsu da wuya ka ga sun yi littafi don yabon manzan Allah. Sai bin manzan Allah su ba haka Allah ya sa musu aikinsu ba. To amma duk sufayen duniya za ka ji sai sun tafi akan manzan Allah, suna maganganu akan manzan Allah, suna maganganu akan manzan Allah sosai sosai su fada, saboda wannan maganganun tallan annabi ne ai dan a gane shi. Wannan maganganun tallan annabi ne dan a gane shi. To wannan abin da ake yi akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi yasa duk sufayen duniya yamiluna ila ru'ita fadli rasulillahi wa wal ganaimu fihi. Al ganaimu fihi, akwai ganima cikin son annabi Muhammadu. Abin da shewa ya ce, fai jabu, sai amsa, inna talabu Shehu fi shar'i, neman Shehu cikin shari'a, laysa bi wajibin, ba wajibi ba ne, wujuban shari'i, irin wajibi na shari'a. Ba dole ba ne ka nemi shehi, ba dole ba ne, ba dole ba ne ka nemi shehi, amma yadda gizon ke saƙa zai nuna maka kuma dole ne. Yalzamu talabuhu sawab, wanda neman sa ana samun lada da yin haka, ba dole ba ne. Wa man adima talabu iqabun, in baka neme shi ba ayi maka iqabi. Laysa fi shar'i shay'un min haza, babu wani abu a cikin shari'a na musulunci wanda wannan shine manufa. Amma abin da ka ji amsan da na bayar, to karkace to ai magana ta ƙare, a saurara, akwai abu a baya. Saboda abin da yake baya, walakinahu, sai da lamarin wajibun, wajibi ne kuma an ɗariƙin nazari, ta ɓangaren kallo, saboda ba wani mutumin da ya kuɓuta gabarin aibi. Nazaru shine ciguminka fi misli zam'an, kaman mai jin ƙishin ruwa, iza tajje ilal ma'i, idan ya buƙatu, in ya buƙaci ruwan. Shan ruwa farilla ne? Ba farilla ba ne. Cin abinci farilla ne? Ba farilla ba ne, mandubi ne. In ka ci ka samu lada, in baka ci ba baka da zunubi. Wannan duk duniya malamai sun san haka, amma wanda bai sani ba ya sani. Farko zai ce maka ai in bai sha ruwa ba zai mutu, in bai sha ruwa ba, in bai ci abinci ba rashin lafiya. Wannan wani abu ne, shi ma babinsa daban ne yake tafiya. Haka ne? Wa in lam yadalibuhu, amma in baka nemi ruwan ba halaka, zaka halaka. Fadalabuhu alaihi lazimun min dariqin nazari. Kaga a cikin shari'a ci da sha ba komai ba ne, ba farilla ba ne, ba wajibi ba ne, ba farilla ba ne, ba wajibi ba ne. Amma Rashinsa za ka iya halaka. To ashe kenan neman sa shine neman ɗariƙa. Yanda za ka nemi ƙishin mai jin ƙishin ruwa ya sha ruwa, ya nemi ruwan ya sha. To haka mutumin da yake jin yunwa ya nema ya ci, duk wannan ba wajibi ba ne. An sauka daga wajibci. Amma neman ka ka ci ko ka sha, kai ka san dole baka isa ka fita daga barin ci ko sha ba. Amma kuma ba farilla ba ne. Shi ne nazari kenan. Ciguminka sai ka sha wahala kake ganewa. To abubuwan da yake harɗe 'yan izala kenan. In ya harɗe su sai suka ɗauki wancan sai su majin ɗinsa da wannan, sai su tura, sai su saka ma duniya akan cewa in mutum kaza ne kawai ya bar kaza. To ba haka abubuwan suke ba a ilmance, kuma ko a hokance ka san haka ne. Allah ya kiyaye. Wa ɗariƙun nazari fi haza, hanya ta annazaru fi haza ma qaddamnahu min kaunin nasi, shine abin na Allah. Saboda haka aka halicci mutane don ibadan Allah. To amma kuma ilahiyya sai aka wajahantar da su zuwa ga hadarin su. In ya gane min tasabbudi wa tasabidi an nuhudi lil hadarati, ka san akwai abin da zai jinkirtar da kai ya hana ka zuwa hadaran Ubangiji. In baka da lafiya, in ka kasa sha, ya haɗa ma aikin sai ce iza hadara al-asha'u wa hadara al-isha'u fabda bil asha'i. Ga sallan isha kuma kana jin yunwa, to ɗauki abincin tukuna ka fara ci. Ba za ka ce mana abincin ya zamo wajibi a shari'a ba, amma wajibi ne a ɓangaren nazaru. Saboda in baka ci ba, ba za ka iya tsayawa kan ibadan ba. Kenan wani abu ne ya ƙarfafa, tunda kuma sai an neme shi, to ya zama wajibi, amma wujubun nazari ba wujubu shar'i ba. Wannan shine ake haɗa kowane irin ilimi na duniya. Allah ka taimake mu. Idan muridi ya nemi sanin kansa ya san haka, tawfiyatul huquqi wal adabi, wannan cika haƙƙi ne, wannan ladabi ne. Kaga in aka haɗa ladabi da haƙƙi, shikenan sai abu ya zauna ɗaya. A cika ladabi, a cika haƙƙi. Kaga kana ƙoshe sai ka yi sallah da kyau. Ƙishin ruwa da yake sumar da mutum sai ya dawo da mutum, ka sha ruwa sai kuma ka bi Allah. To wannan shi ake nufi, shi ake nufi. Kaga amma ai an yi mutum ne dan ibada kawai, ba dan ci ba.
Amma sai aka jona maka akwai ci a ciki. To Allah ka taimake mu, Allah ya fahimtar da mu albarkan sai na wa Maulana Rasulullahi. Walima mutum ya sani Allah malja'a min Allah, ba makoma daga wajen Allah. Taba'a hawaha, ya bi son zuciyarsa. Muwaridan anillahi, ya kawo da kai gabarin Allah. Yajibu alaihi talabu shehi kamil. To a nan ne wajibi ne shehi, wajibi ne ka nemi shehin da zai sada ka da Allah. Wannan wujubun nazari ake ce mar, wajibi ne na sai an ji jiki. Amar da wada'i al'amari ne wanda yake aje ɗabi'i kuma ɗabi'a wanda kowane da zamansa. Laisa min nusus shar'i, amma ba a cikin nassin shari'a na a ce maka dole sai ka nemi shehi ba. A ba dole ba ne. Wani ɓangaren kuma shehi ya amsa, shin idan mutum dole ne sai mutum ya nemi shehi? Sai aka amsa masa da harshen ɗariƙa, ba dole ba ne mutum sai ya nemi. Kaga za ka iya warware kaidin shaiɗan? In za ka warware, to an riga nuna maka hanya kenan. In Allah taimake mu. Tawfiyatul qiyami, sai dai wajibi ko zahiri ko baɗini, ala kulli fardan fardan, akan kowane ɗaiɗai ko min jami'il ibadi, daga cikin dukkan bayi. Eh, abin da yake haƙƙin Allah kai kawai an ce kai, kaga shine shari'a yake ba. Uzurin kuwa ba za ka ce saboda yunwa ba ne baka yi ba. Kenan in kana son ka yi ka ba da haƙƙin sai ka ci. Ko? Tunda manzala sallallahu alaihi wasallama ya faɗi ana cin abinci ne don a toshe tsatso, don mutum ya samu ƙarfin yadda zai yi bauta wa Allah. To kaga ai an nuna maka akwai ɗabi'an haƙƙin da aka baka na aiki wanda za ka yi haka. Wala uzuran, babu wani uzuri lahu ga mutum fi galabatil hawa alai, ya ce ai son zuciya ne ya ɗauke shi, babu. Wa ajazuhu, a ce Allah ya ce kai sallah ka ce kana jin yunwa ne, baka da uzurin Allah akan haka, saboda ƙa'idan Allah kenan. Yawwa, an muqawamati nafsi, aka ban tsaya da kaina ba, a tunda ban iya ci ba, ba zan iya sallah ba, ba haka ba ne. Eh, ba haka ba ne. Shi yasa sallah ba ta fita akan mutum sai in bai da hankali. Kaga ya rasar da kansa, ko ya suma, ko yana ya rasar da kansa ne, saboda su yunwan ba ta isa ta hana shi sallah ba, ƙa'idan tunda Allah ya ce yayi, to yayi kawai, shine zaman lafiya. Abin da ake nema kenan a wannan. Kaga alhuququ Wal adabu. To adabun shine zai ba da wancan. Allah ya kiyaye, Allah ya fahimta da mu. Dole dole a dinga samun damuwa in ba a warware ilimai ba, in ba fitar da abu yadda yake ba. Falaisa fi shari'i, babu a cikin shari'a illa wujubu zalika, sai dai wajibcin tsayuwa da haƙƙin Allah. Wa tahrimu tarku, a haramta maka barin sali wujubil iqabi alayhi, saboda wajibcin in baka yi ba za a yi maka uquba. Fa haza, wannan ma kana fi shekhi, abin da shehin yake da shi kenan. Eh, ɗarafin da aka ba wa shehin kenan, kai ka zamo ka san wannan ta ɓangaren nazari. In ka san ka haɗa wa'innan ulumu, to kana da part, ko baka nema ba a neme ka, ko baka nema ka yi almajirai ba, to almajiran sa neme ka suka fara sanin kansu. Kaga an ajiye ka kenan a babi na Allah, kana mai ƙofa ne na Allah. To Shehu Tijani ƙofa ne na Allah mu a wajenmu, wanda zai kai mutum wajen manzon Allah. Wannan shine kuma iya gaskiyan abu, amma ba ma bautawa Shehu Tijani, ba ma bautawa Shehu Ibrahim, ba ma yin komi. Shehu Ibrahim almajirin Shehu Tijani, Shehu Tijani almajiri ne na manzo Allah. Eh, haka. Kaga in muka ga dama da mu ce Shehu Tijani almajirin Shehu Ibrahim almajirin manzo Allah ne, Shehu Tijani almajirin manzo Allah ne. Duk wanda suka tafi almajiran manzo Allah ne, amma muna taqaddumul abu alal banuna, muna gabatar da gaba akan baya. Saboda haka sunnan Allah ya shiryar. Ai mun sani dukkanmu daga Allah muke, mun sani, amma mun san cewa kowa daga Allah ne, amma ya daina ba wa mahaifinsa daraja. To wayanda su suke buƙata, kaga duk wanda suke kwasan mutane su ce da su kai su wajen Allah, an cire annabi, komi ka nemi komi a wajen Allah, an cire annabi, to ƙarya ne. Wannan ya nuna ba su san me ake nufi da adabu ba. Ba su san me ake nufi da adabu ba. Ka ce ka tsallake ubanka, wanda duk inda ka kai duk bala'inka an ɗaure ka a jikin babanka, ko da kafiri ne kuwa an ɗaure ka a jikin mahaifinka. In ka ɗauke shi bai kai ba, mutum banza ne kaza kaza, ka faɗi. Komin musuluncinka ba ya da ba. Saboda haka duk wanda ya ce maka ba wani abu sai dai wajen Allah kawai, ba haka abin yake ba. Akwai muratul adabi, akwai na haƙiƙa, na ta haƙiƙi. Kamar wannan jakin da yake cewa ba ruwansa da taimakon Allah, ba ruwansa taimakon manzo Allah ba, wai tauhidi ne misali irin wannan. Ai yanda ya kada mutane ya kai su. Wa qad kuntum ala shafa hubratin minan nari, haka Ubangiji ya ce, wa qad kuntum ala shafa hubratin minan nari fa anqazakum minha. Kuna tozon wuta ne za ku fada, sai na tseratar da ku. Duk wanda ka san dan aljanna ne, annabi ne ya shigar da shi aljanna. Allah ne ya shigar da kai aljanna, amma aikin waye aka ba ma aikin? Annabi Muhammadu. To idan mutum ya ce baya neman wani abu na annabi Muhammadu, wannan shine sanin Allah, to ai bai san Allah ba. Akwai wanda ya taba shiga gida ba ƙofa? To annabi Muhammadu shine kofan Allah. Annabi Muhammadu shine kofan Allah. Kuma yaya aka yi annabi Muhammadu ya zama kofan Allah? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatan liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. Kana lakum fi rasulillahi, manzo Allah shine kofan Allah. Kana lakum fi rasulillahi uswatan, kuna da koyi ne duk wani abin da za ku koya in baka shigo ta kofan Annabi Muhammadu ba, Allah bai karɓa. Yace liman kana yarjullaha wal yawmil akhir, ga mutumin da ya to a cire annabi a rufe kofan, ta ina za shiga? To irin wannan, to kaga shi yana da'awan ilimi ne da sanin Allah, amma kuma bai san Allah ba, saboda ya rusa tauhidin da sunan tauhidi. To haka duk wanda suka bi shi sun rusa addinin da sunan tauhidi, domin Annabi Muhammadu shine dinin. Duk wanda bai zo ta wajen shi ba zai kai ba. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Wala shehun yajibu talabuhu, ba wani shehi da ya waja ba a neme shi illa Shehu ta'alimi, sai dai shehun ilimi na shari'a, shi ake nufi da Shehu ta'alimi. Allazi ya'lamu kayfiyatul umur shar'iyya, wanda ya san kaifiya na ilimin shari'a, allati yatlabu fiha min al-abdi, wanda ake neman mutum ya aikata, min al-abdi amran wa nahyan, a ce kayi a ce ka bari, wa fi'lan wa tarkan, da kayi ka bari shi ma. Fa Shehu, to wannan shehin yajibu talabu, dole ka neme shi, dole ka neme shi ala kulli jahilin, ga dukkan wanda yake jahili. Amma kaga ai ala kulli jahilin yanci, ala kulli alimin, kaga alimu ai shi ya san ciwon kansa, jahilu kuwa matakin da ya kamata ya fara sani kenan. Saboda dan ai Allah yana da ikon yayi ka lokaci ɗaya, amma sai aka kakkasa ka daga maniyi ka zo. Da ikon yayi ka lokaci ɗaya, amma sai karkasa ka. Eh, ɗabaƙan an ɗabaƙin. Eh, aka yi ka ɗabaƙan ɗabaƙan, haka aka yi ɗan adam. Saboda haka ilimin sama ɗabaƙan an ɗabaƙan ne. Wa ma wara zalika, abin da ke bayan wannan, mina shuyuhi, daga shehunai, la yalzamu talabuhu, ba dole ba ne sai ka neme shi min ɗariƙi shari'i, a hanyar shari'a ba dole ba ne, amma wannan malami dole ne. To na farko tukuna, malamin da ya zamo dole ma a neme shi, ba a neman sa. Allah kiyaye. Lakin yajibu talabu, amma in malami ne ya waja ba a neme shi min ɗariƙin nazari, ta hanyar nazaru, bi manzilatil maridi, kamar mara lafiya, allazi abadatu ilatu, wanda illa ta wahalar da shi. Wa kake nema? Doctor, malami kake nema na shari'a? Ba malamin shari'a kake nema ba. A lokacin abin da kake nema, malamin wanda zai baka maganin da za ka warke daga illanka. Wa ajaza an dawa'i min kulli wajhin, kuma mutumin da ya wahaltu ko ta kowane hanya ya rasa ya zai iya samu waraka. Wani adama hazal mard, in ka so ka yi haƙuri ka zauna akan wannan rashin lafiya, sai ka zauna ba sai ka nemi magani ba.
Tunda wannan malami ne na nazari, ba malami ba ne na shari'a. A wannan nazari ne, yawa. Wayin ɗalabar huruji ila kamali siha, amma in ya nemi ya fita ya zamo lafiyayye, ƙulna lahu, sai mu ce masa, ya ci bu alaika talabu tabibul mahiri, ya kamata ka nemi malami ƙwararre, dokto ƙwararre wanda zai solving ɗin problem ɗinka, ya fitar da kai daga rashin lafiya, a yi maka tiyata ne ko kuma a baka ƙwayoyi. Wannan ka yarda da wannan? Wannan bai daga cikin neman ilimi, ba neman shehi na ta'alimi ba ne, a'a, neman shehi ne irin su Shehu Tijjani. Allazi lahu ma'rifatun bil ilali aw bil illati, wanda suke da sani na illa wa aslaha da asalinta, wa bil dawa'il muzil laha, yana da maganin da in ka sha za ka ware, kaman ƙarya, giba, annamimanci, zina, kaza kaza, duk ana tiyata a cire wa mutum zina, ana tiyata a cire wa mutum ƙarya, ana tiyata a cire wa mutum hasada, ana tiyata. To amma malaman wa'innan ɓangaren sun san abin da za su haɗa ka da shi, ka bar abu. To wannan shi ake kira malaman sufanci. Dolenka kana da buƙata da su, tunda ba wanda yake shi lafiyayye ne a rayuwarsa gabaki ɗaya illa nubuwata. Ka sa shi ya baka ƙwayoyi, ya baka shine aura dai da za ka yi. Wa kaifiyatu tanawuli, ya faɗa maka kai na ɗariƙan Tijjaniya, kai lazimin safe, kai lazimin lasar, ka kar wani lokaci ko ka ɗauki bayan sallah so ko bayan lasar ko bayan magariba, washe mina dulja, sannan ka dinga karanta alƙur'ani. Duk wannan ana yi ne don a cire maka waɗansu raza'il da hawa na shaidaniya. Wanne ne a ciki wanda yake haramun ne? Wanne ne a ciki wanda yake haramun ne in banda 'yan karatun buga-buga? Allah ya kiyaye mu. Wa waqatan wahalan, a faɗa maka lokaci da hali. Wassalam. Ayya wannan za mu tsaya, saboda wannan shi zai baka mawazin wanda za ka amfana da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqq qadari miqdar al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Ai bayan an tashi lafiya ma wallahi ina.